Wannan ibada din, falala da ke cikin aikin hajji, Allah Ta'ala ya ba mu ikon isa gare shi. Kuma Allah Ta'ala, waɗanda ba su samu ikon yi ba, Allah ya ba su ikon gabatar da wannan ibada mai muhimmanci da ke matsayin rukuni daga cikin rukunan musulunci gaba ɗaya. Kuma da fatan an yi sallah lafiya ko? Ina barka da sallah na? Na? Ai me? Wai an mun addu'a. Na ce to naman sallah na fa. Ustazu, bayan barka da sallah ba za a ban naman sallah ba? Waye ajiye mun naman sallah na? Wai an cinye kafin da to kai ma marowaci ne, ustaz. Kawai sai a cinye in daman ba nawa ba ne kenan. Da fatan an yi sallah lafiya. Allah Ta'ala ya maimaita mana cikin imani da lafiya. Ayyuka da aka yi a waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, Allah ya amsa daga gare mu gabaki ɗaya. Ababen da muka kuskure, Allah Ta'ala ya yafe mana. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 5 a wannan littafi na Hisnul Muslim. Kuma yau muna 21 ga watan Zulhijja, hijira shekara ta 1444 insha Allah. A cikin ƙasa da kwana 10 insha Allah za mu shiga sabuwar shekara ta musulunci, shekara ta 1445. Alkhairin da ke cikinta Allah ya haɗa mu da shi. Jarrabawa mara daɗi Allah Ta'ala ya kare mu gaba ɗaya. Kamar yadda na faɗa, littafin Hisnul Muslim a daidai wannan lokaci maimaici muke yi, don idan zan tuna, kamar yadda na faɗa, na karantar da shi shekara 15 da suka wuce, kuma fa'idodin da ke cikin yasa na karkata ga shawarin muhimmancin maimaita shi, kuma muke maimaitawa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Za mu yi karatu yau insha Allah Ta'ala da ɗan uwa Fadilatul Akh Umar Faruk Jibril insha Allah. A wani babi za mu tashi? Na'am, shafi na nawa? Na 15, babi na 10. Ok, to ya zama kenan azzikiru indal khuruj minal manzil, addu'a da ake yi yayin fita a gida. Malam ya ce azzikir indal khuruj minal manzil, addu'a da ake yi yayin fita a gida. Sunna ta karantar da mu muhimman addu'o'i da ya dace dukkan musulmi ya gabatar da su lokacin da ya yi yunkurin fita a gidansa. A wannan babi malam rahmatullahi alai ya kawo mana muhimman addu'o'i guda biyu, wanda bil haƙiƙa asara ta kai asara a ce musulmi ya fita a gida bai karanta waɗannan addu'o'i guda biyun ba. Fitina ta kai fitina, sanya kai a cikin damuwa ya kai sanya kai a cikin damuwa da gangan a ce mutum ya fita a gida bai karanta ba. Saboda karanta suke haɗa ka da dukkan alkhairin da ke waje, yake kare ka daga dukkan sharrin da ke waje, yake kare ka daga fitinar shaidan, wanda shi shaidan da kansa yake cewa ‘yan uwansa, wannan ba mu da rabo tare da shi, ya yi wannan addu'a da aka ku watse daga gare shi, ba abin da za ku yi a kansa. Kaga kenan idan akwai addu'ar da za ta kare ka daga shaidan ko baka yi ta ba, ai ka jefa kanka a cikin bala'i. Allah Ta'ala ya kare mu daga jefa kanmu a cikin bala'i. Za mu tashi da ikon Allah akan addu'a ta farko a cikin wannan babi, azzikir inda al-khuruj min al-manzil. Malam zai karanta mana karatu na farko muna sauraro, na biyu yana karantawa muna biyawa bayansa, na uku kuma sai na yi ƙoƙarin karantawa da kaina na yi yunƙurin fassarawa. Allah Ta'ala ya mana jagoranci. Na'am.
بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي.
Sai ka ƙara ɗaukaka sauti, ustaz, kuma ka rera shi ko? Ka rera karatu yadda za su fahimta da sauƙi. Na'am.
بسم الله توكلت على الله.
بسم الله توكلت على الله.
ولا حول ولا قوة إلا بالله.
ولا حول ولا قوة إلا بالله.
اللهم إني أعوذ بك أن أضل.
اللهم إني أعوذ بك أن أضل.
أو أضل أو أزل.
أو أضل أو أزل.
أو أزل أو أظلم.
أو أزل أو أظلم.
أو أظلم أو أجهل.
أو أظلم أو أجهل.
أو يجهل علي.
أو يجهل علي. Na'am. Addu'a ta farko, addu'a ta 16 a wannan littafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu addu'ar yayin fita a gida. Wannan hadisi riwaya ne na Anas bin Malik radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke koma su masa hidima.
Hadithin asalinsa iya cikin Sunan na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, hadithi na 594, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai a cikin tahqiqi na Sunan na Abi Dawud ya tabbatar da cewa hadisi ne mai inganci. Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu wannan addu'a yayin fita a gida. Idan kai yunkurin fita a gidanka, kana kan hanyar fita, sai ka ce: "Bismillah, da sunan Allah, tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah, wala haula, babu dabara, wala quwwata, babu ƙarfi, illa billah, sai zuwa ga Allah." Na farko shine bismillah, da sunan Allah. A karatu na baya mun yi magana akan muhimmancin faɗan bismillah a lokacin cin abinci ko lokacin yin alwala, har ma daga cikin ɓangaren malamanmu suna ganin yin bismillah kamar lokacin alwala wajibi ne. Kuma a ka'ida, idan nassi ya kawo bismillah ya tsaya, to idan ka ce bismillah sai ka tsaya. In nassi ya ce bismillahir rahmanir rahim, kai ma in ka zo sai ka ce bismillahir rahmanir rahim. Yanzu a nan wurin ba daidai ba ne ka zo yi sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Ba za ka kara ba. Inda aka ce bismillah sai ka tsaya kan bismillah. Kaman cin abinci, abin da sunna ta karantar shine ka ce bismillah. So idan ka zo ka ce bismillahir rahmanir rahim, sai a ce kayi kuskure, saboda ya shiga cikin attanattu, shine kaman wuce gona da iri. An ce ka ce kaza, kai ka kara. A ka'ida na bin addini, duk abin da yake tauƙifi ne, in ka zo kansa za ka yi yadda aka karantar, babu daɗi babu ragi. Mafhum? Tayyib. Don haka bismillah, da sunan Allah, tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah. Kalmar na dogara ga Allah ma'anan kenan a Hausance, wato literal ma'ana. Amma technical ma'ana ko ma'ana shar'i, ma'anan tawakkaltu ala Allah shine fawwattu jami'a umuri ila Allah, na mai da dukkan al'amura na zuwa ga Allah. Ko menene na mai da shi zuwa ga Allah, shine ma'anan dogaro ga Allah, shine al'amari na dukkan na mai da shi ga Allah, babu wata hikima, kawai ni da Allah na dogara. Wala haula, babu dabara, wala quwwata, babu ƙarfi, illa billah, sai zuwa ga Allah. Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce kana fita a gida sai ka ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Karashin hadithin sai a ce maka kufita wa wuqita wa hudita wa tanaha anka shaitan. Kana karanta na farko sai a ce maka hudita, bi ma'ana an shiryar da kai, Allah ya shiryar da kai. Sai aka gina shi a matsayin fi'ili madi mabni lil majhul, an riga an shiryar da kai. Wa kufita, sannan an ɗauke dukkan sharri daga gare ka in ka fita. Duk wani abin da yake na sharri ne, to an sarrafar da shi daga gare ka. Na uku, wa wuƙita, ma'anan wuƙita kuma shine an kare ka daga dukkan wani abu na al'aza mai cutarwa wanda ido ma bai iya ganinsa, duka an kare ka. Annabi ya ce wa tanaha anka shaidan, a lokacin shaidan sai ya gudu daga gare ka, ba zai ma tsaya ba. Jama'a, akwai asarar da ta wuce mutum ya fita bai karanta wannan addu'a ba? Da mai iya yiwa a cikin sakan ƙasa da 10 kayi bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, kana yi ka samu garaɓasa guda huɗu. Garaɓasan farko, hudita, an shiryar da kai. Na biyu, wa kufita, sannan an ɗauke dukkan sharri daga gare ka. Na uku, wa wuƙita, an kare ka daga dukkan cutarwa, abinda ido ke gani da wanda baya gani. Na huɗu, shaidan sai ya matsa ya ce wannan wurin ba wurin zuwa mu ba ne, ba za mu iya bin sa ba, Allah ya riga ya kare shi daga gare mu. A cikin sakan 10 ka samu wannan alkhairi guda huɗu. Saboda haka mu tabbatar da idan za mu fita a gida mun karanta wannan addu'a mai muhimmanci. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. A ƙarshen hadithin, a wata riwaya, sai Anas bin Malik radiyallahu anhu ke cewa wa yaqulu shaytanun li shaytanin akhar, sai shaydan ɗaya ya gaya wa ɗaya abokinsa shaydan ya ce kaifa laka bi rajulin, to me ma ka isa kai da mutumin da hudi aka shiryar da shi, wa kufiya aka kare shi, wa wuqiya kuma aka ɗauke dukkan cutarwa daga gare shi, me ka isa, me zaka iya da shi? Shi shaidan ke yin wa'azi ga 'yan uwansa shaidanu cewa ko kun bi shi ba ku da rabo. Saboda me? Saboda waɗannan alkhairai guda huɗu da Allah ya bashi dalilin wannan addu'a ƙwaya ɗaya. Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da ita, ya kuma ba mu ikon karanta ta a duk lokacin da za mu fita a gida. Addu'a ta biyu ta 17, a rama sai ka maimaita a nan, ba sai an biya ba ko sai a riga karanta addu'an ƙwaya ɗaya kaɗai. Na'am.
اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي.
Na'am.
Wannan hadisi, Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ni ina neman tsarinka, an adilla, da kada na bata, au udalla, kuma kada a batar da ni, au azilla, karkasa Allah na zame, au uzalla, ko a zamar da ni, au azlima, ko na zalunci wani, au uzlama, ko a zalunce ni, au ajhala, ko na yi jahilci, au yujhala alayya, ko kuma wani aikin jahilci a kaina. Ka duba addu'o'i guda huɗu manya-manya masu reshe ɗaiɗai guda takwas. Shine Allahumma ya Allah. Wannan hadisi riwaya ne na Ibnu Majah, hadisi na 3884, kuma asalin wadda ta ruwaito hadisi din iyali ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me sunanta? Na'am, asali Ummu Salama, ita ake kira Hindu bintuwa Umayya al-Makhzumiyya, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. So Ummu Salma, wato ita Hindu bintu Abi Umayya al-Makhzumiyya, Hindu bintu Abi Umayya al-Makhzumiyya, ita ta ruwaito hadisi da cewa in mutum zai fita a gida sai ya ce: Allahumma ya Allah, inni lalle ni, a'udhu bika, ina neman tsarinka, na farko an adilla, Allah ta'ala ka sa kar na bata, kar na bata. Saboda me? Akwai jama'ar da suke bata ai. Shi yasa kullum a cikin sallah a kowace muke cewa ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Asalin ad-dallun su ne wa? Asali su ne an-nasara. Al-yahud kuma su ne wanda Allah ta'ala yayi fushi a kansu a waɗannan ayoyi guda biyu na ƙarshen Fatiha. Kullum haka muke karanta su a sallah, muna neman kariyar Allah daga me? Daga bata. So da haka a wannan addu'a sai ka ce: Allahumma ya Allah, inni lalle ni, a'udhu bika, ina neman tsarin ka, an adilla, da Allah ta'ala ka sa kar na bata. Saboda bata mai sauƙi ne, shiriya ita take da wahala, amma da dama ba ma gane haka, cewa ita bata tana da sauƙi, ita shiriya ce take da wahala. Sai kana karatu, kana addu'a, kana qiyamul laili, kana sallan farilla, kana azumin farilla, kana azumin nafila, kana addu'o'i, kake samun shiriya. Amma ita bata wallahi tafi komai sauƙi. Daga mutum ya ce ya bata, shi kina zama batacce. Kuma ita shiriya ita ake zuwa makaranta ko masallaci a koya, amma ita bata ba makarantar koyan bata. Duk wanda kaga ya bata kawai automatic kowa yana da bata. Kariya ta Allah ne sa bai bata ba. Mafhum? Tayyib. Don haka bata na da sauƙi. Kar kai mamakin yaya wane ya bata, kai mamaki da godiya ga Allah da ya shiryar da kai. Ita bata arha take da shi, ba a zuwa makaranta a koye ta, ba a yin addu'a a koye ta, ba a biyan kuɗi a koya. Kawai take mutum yake bata in ya ga dama ya bata. Amma shiriya sai da addu'a da bautan Allah ta'ala da ka neman ilimi da yi na yi bari na bari tukunna sai a samu shirya. Allah ta'ala ya kara mana shirya. Au udalla, kuma Allah ta'ala ka sa kada a batar da ni, kada Allah ta'ala ka sa a batar da ni. Shine bata na iya zuwa ko mutum ya batar da kansa ko kuma a batar da shi. To ka nemi kariyar Allah daga bata daga kanka da kuma bata wani ya batar da kai. Au azilla, kuma Allah ka kare ni daga yin kuskure, shine kaman zamewa. Au uzalla, kuma Allah ka kare ni kada wani ya zamar da ni, ni kar na zamar da kaina, kuma kada ka ba wani iko ya zamar da ni. Au azlima, kuma Allah ka kare ni da kada na yi zalunci. Au uzlama, kuma kar ka ba wani, kada a ba da iko wani ya zalunce ni. Au ajhala, kuma ina neman kariyar Allah daga jahilci. Au yujhala alayya, ko kuma ni a jahilce ni. Kaga wannan addu'a ce mai muhimmanci ta kowane ɓangare. Kana fita a gida, ka nemi taimakon Allah ta'ala. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Wannan hadisi na Hindu bintu Abi Umayya al-Makhzumiyya, Ummu Salma, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, tace idan ka faɗa, Annabi ya ce sai Allah ta'ala sai a ce maka ka je cikin aminci kuma ka dawo cikin aminci. Ka fita aminci, kuma insha Allah ta'ala za ka dawo gidanka a cikin aminci. Kaga kenan idan musulmi baya wannan addu'a, idan Allah jama'a yayi asara ko bai yi ba? An ci da rabansa ko ba ci da rabansa ba? A cikin garaɓasa, a cikin sakan 10 zuwa 15, wannan addu'o'i guda biyu ka yi su insha Allah ta'ala. Addu'a ta farko: bismillah tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Ta biyu: Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Shikenan kana yi, an kare ka daga shaidan, an shiryar da kai, an ɗauke dukkan shari daga gare ka, an tunkuda dukkan abu mai cutarwa daga gare ka, kuma mala'iku sun ce je ka cikin aminci, ka dawo cikin aminci. Kuma babu kariya da ta kai kariya ta Allah. Duk mutumin da Allah ya kare shi ya karu. Mutumin da Allah ya bashi da wayansa, wallahi bai isa ya iya ba. Babu abin da muke nema kaman kariya ta Allah. Idan Allah ya kare ka, wallahi duk duniya ba mai ganin bayan ka. Idan ku Allah ya barka da dabaranka, to wallahi alazim Sauro kada ya ishe ka. Yanzu dai a yadda kake zaune ga kanan lafiyayye, watakila ƙato, sauro kada idan ya shiga kunnen ka yake fitowa ya makale kuma bai mutu ba, duk duniyar nan sai ta ishe ka. Kuma akan sauran nan sai ka zauna kana addu'a, ya Allah ka taimake ni, Allah ka sa ya fito. Kaga dai ai kasawa ta kai kasawa, a ce sauro ya hana ka bacci, ya hana ka sakewa, kuma sai ka daga hannu kana neman addu'a. Ai shine da'ufat talib wal matlub din. Ai kaga kenan mun nuna mu gajiyayyu ne, ba mu da mai ƙarfi sai na Allah, ba mu da dabara sai ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya taimake mu. Babi na 11, azzikiru inda dukhulil manzil, addu'a yayin shiga gida. Wacce ta fita ne wannan addu'a kuma insha Allah ta'ala ana yin ta ne lokacin da za a shiga ciki, lokacin da za a shiga gida. So in ka da za ka shiga gidanka sai ka yi. Don haka yanzu duk wanda ya tashi a nan, ina muke fatan zai koma? Gida. To kana kama hanyar gida sai ka zabga wannan addu'an ka je shiga gida, sai ka fara daga yanzu. Idza aratta an tahfiza sunna fa'amal biha. Imamu Waki alaihi rahmatullah ya ce in kana son haddace sunna to ka riƙa aiki da ita dare da rana. Duk sunnar da ka karanta kake aiki da ita, ka haddace ta. Amma in ka batta a littafi baka aiki da ita, to shekara mai zuwa an zo ana karatu sai ka ji sabo ne. Don me? Don baka aikata ba. Amma daga ka aikata sai ya zama jinin jikinka, ruwan jikinka. Mafhum? Tayyib, na'am, bismillah.
بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا. بسم الله ولجنا.
بسم الله ولجنا.
وبسم الله خرجنا.
وبسم الله خرجنا.
وعلى الله ربنا توكلنا.
وعلى الله ربنا توكلنا. ثم ليسلم على أهله. In yayi wannan sai ya sallama ga iyalansa. Bismillahi, da sunan Allah. Walajna ay dakhalna, da sunan Allah muka shiga gida. Wa bismillahi kharajna, kuma da sunan Allah muka fita. Bi ma'ana da sunan Allah shiganmu, da sunan Allah fitanmu. Wa alallahi rabbina tawakkalna, kuma bisa ga mahalicinmu Allah muke dogaro, ai muke mai da dukkan al'amuranmu zuwa gare shi. Thumma liyusallim ala ahlihi. Idan ya karanta wannan addu'a, fiyayyen halitta sai ya yi sallama ga iyalansa da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan hadisi asalinsa hadisi ne riwaya na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, hadisi na 594, kuma Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah a cikin tahqiqinsa ya tabbatar hadisi ne ingantacce. Kuma riwayan hadisin sahabin da ya rubuta sunansa Abu Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu, shine rawil hadith. Fiyayyen halitta ya zo shiga gida sai ya ce bismillah, da sunan Allah, walajna ai dakhalna, da sunan Allah muke shiga ko muka shiga. Wa bismillahi, da sunan Allah, kharajna, muka fita ko muke fita. Wa alallahi rabbina, zuwa ga mahalicinmu Allah, tawakkalna, muka dogara, muka mai da al'amura dukka zuwa gare shi. Bayan yayi wannan, thumma liyusallim ala ahlihi, sai fiyayyen halitta yayi sallama zuwa ga iyalansa sallallahu alaihi wasallam. Sallama ga iyalai kuma wannan wani ladabi ne da daman mu ba sa sallama sun shiga gidansu, wai ji yake shi mai gidan ne, ya fi ƙarfin yayi sallama. Haka ne, shari'a tana halattar wa magidanci ya shiga kan iyalinsa babu sallama, na'am. Amma idan ya yi sallama din ya fi falala, ya fi lada, ya fi nuna yadda, kuma ya fi nuna ‘yan uwantaka da ƙauna da damuwa da juna tsakaninsa da iyalansa. In muka duba littafin Bada'i'ul Fawaid na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi, a shafi na 144 ya kawo falala na sallama da dama. Daga ciki ya ce yawan cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh tsakaninka ko da iyalanka ko da iyayenka ko da 'ya'yanka ko da malamanka ko ɗalibanka ko abokananka ko aminanka ko a wanda ka gamu da su, yin wannan sallama na farko tana amintar da ku ga juna. Na biyu tana ƙara 'yan uwantaka tsakaninku da juna. Na uku tana ƙara ƙauna tsakaninku da juna. Na huɗu tana kawo yadda tsakaninku da juna, tare da kuma ƙarin wasu fa'idodi da dama. Assalamu alaikum lada 10, assalamu alaikum wa rahmatullah lada 20. In ka kai ƙarshe ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu lada 30. Amma mu kiyaye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya tabbata a sunna. Malamai da dama suna ga assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala ɗin nan bai halatta a kara shi ba, sai dai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ba sai mun ce ta'ala ba, tare da cewa Allah din ta'ala ne. Amma abubuwa na ta'abbudiyya inda aka faɗe su haka za mu tsaya a wurin. Ba ma yi wa Allah gyara ta ɓangaren ƙara kalma ko ragewa, sannan ba mu isa mu yi wa manzon Allah sallallahu gyara ba ta ɓangaren daɗawa ko ragewa. Yadda suka faɗa abu haka za mu maimaita shi.
Mafhum? Tayyib. Kuma assalamu alaikum, kace assalam ɗin nan da kai wa iyalanka sallama, menene assalam? Aminci. Sunan wane ne? Sunan Allah ne fa assalam. Suna ne na Allah kake ga iyalanka assalam ɗin nan. Huwallahu alladhi la ilaha illa huwal malikul quddus salamul mu'min, cikin suratul Hashar aya ta 23. Kaga assalam ɗin nan suna ne daga cikin sunayen Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, amincin Allah ya tabbata gare ku da rahamarsa da albarkarsa. Kuma duk wanda ka gamu da shi kace ko kana shiga kansa kace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kana gaya masa ni dan uwanka ne, ban zo gare ka da cutarwa ba, ina tabbatar maka 100% na aminta da kai, kai ma ina fatan ka aminta da ni. Shine saƙon, shine ka kuɓuta, ni dan uwanka ne, jininka ya kuɓuta gare ni, mutuncinka ya kuɓuta gare ni, dukiyarka ta kuɓuta gare ni. Shi ma in ya ce maka wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, amincin Allah ya tabbata a gare ku da rahamarsa da albarkarsa, bayan wannan yana gaya maka cewa da mutuncinka da jininka da dukiyarka sun haramta gare shi. Shi yasa wasu kalmomi ne, jumloli ne da ke nuna cewa lalle muna nufin juna da alkhairi. Shi yasa babu bala'i da ya wuce ka gamu da dan uwanka ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya amsa maka wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, kuma ka ci amanarsa. To lalacewa ta kai lalacewa, sai ka sa masa jarrabawa a zuciya gaban wani ya faɗa ba zai yarda da shi ba. Mafhum? Tayyib. Don haka sai a karanta, in ya tayi sai ya sallama zuwa ga iyalansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma sallama ai tana sa mu so juna ko? La tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu, afala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Sai ya ce me? Afshu salama bainakum, afshu salama bainakum, ku riƙa watsa sallama tsakaninku. Manzo Allah ya ce ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani da Allah, ba za ku yi imani ba sai kun so juna. Ya ce shin ba zan nuna muku wani abu ba da idan kun aikata za ku so junanku? Suka ce na'am. Ya ce to ku riƙa watsa sallama tsakaninku, kar ku riƙa yi wa juna rowar sallama. Za ka shiga kan mutum a masallaci yake zaune, a'a a cikin mota ne, ka shigo mota ka samu yanka, shiga mota kake ga musu sallama. A masallaci ne, yi musu sallama suna zaune, musamman ba sallah suke jira ba, suna karatu, zo kai sallama a wurinsu. Na kusa da kai yana jiran sallah, kayi nafila, yayi nafila, liman bai shigo ba, ka juya ka ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kamar sallama. Ka shiga gidanka kai sallama, gidan iyayenka kai sallama, duk gidan da ya dace ka shiga kai sallama, ka shiga kan iyalanka kai sallama. Afshu salama bainakum. Wannan hadisin wane ne? Hadisin Muslim ne, hadisi na 54 insha Allah. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Sai babi na 12, du'a'u dhihabi ila masjid, addu'ar tafiya zuwa masallaci. Idan kai alwala zaka tafi masallaci, ko zaka zo masallaci kai sallah kai darasi, kana fitowa a gida sai kai addu'an fita a gida. Bismillah tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah, allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala alayya. Ka kammala wannan, kuma bayan nan sai ka shiga addu'ar tafiya masallacin da zaka je. Ita ce malam zai karanta mana yanzu insha Allah. Bismillah ustaz, ikra.
اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي لساني نورا، وفي سمعي نورا، وفي بصري نورا، ومن فوقي نورا، ومن تحتي نورا، وعن يميني نورا، وعن شمالي نورا، ومن أمامي نورا، ومن خلفي نورا، واجعل في نفسي نورا، وأعظم لي نورا، وعظم لي نورا، واجعل لي نورا، واجعل لي نورا. اللهم أعطني نورا، واجعل في عصبي نورا، وفي لحمي نورا، وفي دمي نورا، وفي شعري نورا، وفي بشري نورا. اللهم اجعل لي نورا في قبري، ونورا في عظامي، وزدني نورا، وزدني نورا، وزدني نورا، وهب لي نورا على نور. اللهم اجعل في قلبي نورا.
اللهم اجعل في قلبي نورا.
وفي لساني نورا.
وفي لساني نورا.
وفي سمعي نورا.
في سمعي نورا.
وفي بصري نورا.
وفي بصري نورا.
ومن فوقي نورا.
ومن فوقي نورا.
ومن تحتي نورا.
ومن تحتي نورا.
وعن يميني نورا.
وعن يميني نورا.
وعن شمالي نورا.
وعن شمالي نورا.
ومن أمامي نورا.
ومن أمامي نورا.
ومن خلفي نورا.
نورا.
واجعل في نفسي نورا.
واجعل في نفسي نورا.
وأعظم لي نورا.
وعظم لي نورا.
وعظم لي نورا.
وعظم لي نورا.
واجعل لي نورا. واجعلني نورا.
واجعلني نورا.
اللهم أعطني نورا.
نورا.
واجعل في عصبي نورا.
واجعل في عصبي نورا.
وفي لحمي نورا.
وفي لحمي نورا.
وفي دمي نورا.
وفي دمي نورا.
وفي شعري نورا.
وفي شعري نورا.
وفي بشري نورا.
وفي بشري نورا.
اللهم اجعل لي نورا في قبري.
اللهم اجعل لي نورا في قبري.
ونورا في عظامي.
ونورا في عظامي.
وزدني نورا.
وزدني نورا.
وزدني نورا.
وزدني نورا.
وزدني نورا.
وزدني نورا.
وهب لي نورا على نور.
وهب لي نورا على نور. Du'a'u dhihabi ila almasjid, addu'ar zuwa masallaci. Sai mu fassara tare a hankali saboda na ga lokaci ya ja. Allahumma ij'al fi qalbi nuran. A cikin wannan addu'a idan ka bi zaka ga an maimaita kalmar haske akalla sau nawa? Sau 28. Sau ɗaiɗai sau 28. Ana maimaita nuran, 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 wato haske, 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 haske. Amma me ake nufi da hasken da kace Allahumma ij'al li fi qalbi nuran? Allah ta'ala ka sanya mini haske a cikin zuciyata. Wannan hadisi riwaya ne na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an, habarul umma. Kuma hadithin ya cikin Sahihu Adabil Mufrad na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi, ta hakiki da yayi a cikin a hadisi na 536, cewa hadisi ne ingantacce. Na'am, Allahumma ij'al li fi qalbi nuran, ya Allah ta'ala ka sanya mini haske a cikin zuciyata. Malamai sun yi fasara biyu. Na farko suka ce asalin hasken da muka sani ake nufi. Fassara da biyu suka ce in an ce haske, abin da ake nufi shine cewa Allah ta'ala ka bani ilimi da shiriya, saboda babu hasken da ya kai ilimi da shiriya a duniya da lahira. Saboda shi musulmi na ƙwarai in ya tashi roƙon Allah, ba fa yana roƙon Allah kada ilimi ba ne, a'a, ilimi ne mai amfani yake roƙo. Kamar da za mu karanta a nan da kuma wasu wurare, za mu ga daga cikin addu'o'in fiyayyen halitta yana neman tsarin Allah daga ilimin da bai da amfani, kuma yakan roƙi Allah ya bashi ilimi mai amfani. Daga cikin addu'o'in na ce Allahumma allimni ma yanfa'uni, ya Allah ka ilmantar da ni abin da zai amfanar da ni. Wani lokaci sai ce Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa, ya Allah ina neman tsarinka daga ilimin da bai da amfani. A shi kenan ba ilimi ne kadai tsira ba, ilimi mai amfani shine tsira. So da haka fassara da biyu suka ce idan muka duba ma'anan nur iya ɗaukan ilimi da kuma dacewa, ya zama Allah ya baka ilimi kuma ilimin ya zama hujja ne gare ka ba hujja a kanka ba. Allah ya baka ilimi kuma ya shiryar da kai. Mahaddata Qur'ani nawa ne Allah ta'ala ya ba su hadda bai shiryar da su ba? Mutane nawa suka yi karatun addini amma Allah bai shiryar da su ba? Wani ma zai zauna da addinin yake wa tawili, yake cutar da addinin. So shi ilimi daban, shiriya kuma daban. Amma kuma ba a samun shiryar sai da ilimin. Dukkan shiryayye mai ilimi ne, amma ba dukkan mai ilimi ne shiryayye ba. Shi ne saƙon. Duk shiryayye mai ilimi ne, ba sai ya zama malami ba, amma iya da wani kwatankwacin ilimi da ya sa ya zama shiryayye. Amma ba dukkan mai ilimi ne shiryayye ba. Shi yasa zaka ga Qur'ani yakan kira nur haske, ma'anansa shine ilimi da kuma shiriya. Min babil misal, akwai wanda zai ba misali? Kamar da Allah ya ce wa huwa ala nurin min rabbihi. Kaga yana kan haske daga wurin wa? Daga wurin mahalicinsa Allah. Wa huwa ala nurin. Kaga Fa huwa ala nurin min rabbih, muhallu shahid. Ba ma sai ka ɗauko, ka duba ko cikin Zumar nan aya ta 22. Kaga yana kan haske daga wurin mahaliccinsa, ko kuma waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas. Wannan wani sura kenan? An'am, aya ta nan ne ustaz kenan. Ai sai ka caka yau ka kuma Allah ya saka dace. 90 da na 92, ka ƙara 30 akai akan 92, ƙara 30 zai zama nawa? 122. Ina ga 122 ne, amma An'am din ne. Yawwa, kaga waja'alna lahu nuran, Allah ya ce muka sanya masa haske, ai muka bashi ilimi da shirya, shine nuran din. Don haka duk inda kaga nur a mafiya yawan lokaci iya nufin ilimi da kuma me, da kuma shirya daga wurin Allah subhanahu wata'ala. Mafhum? Don haka Allahumma ij'al fi qalbi nuran, ya Allah ta'ala ka sanya haske a cikin zuciyata. Sai ku irga mun hasken, mun samu nawa? Daya. Wa fi lisani nuran, akan wannan harshen nawa, wannan tsoka ɗaya da ke cikin bakina, Allah ta'ala ka sanya mun haske. Bi ma'ana haske a wurin duk maganar da zan yi, na yi magana ta ilimi da kuma shirya. Zuciyarka idan haske ya shiga, shine zuciyarka ba ta da hukunci sai na ilimi da shirya. Mun samu nawa nur? Biyu. Wa fi sam'i nuran, ajina wannan kunnuwa biyu Allah ka sanya mun haske. Ma'ana shine Allah ka sa kunnuwa na su zama masu sauraron ilimi da shirya, ba masu sauraron sabon Allah ba. Mun samu nur nawa? Uku. Wa fi basari nuran, a kallo na Allah ka sanya haske. Ai bi ma'ana Allah ta'ala ka kare ni daga kallon abin da yake ba na shirya ba ne, kuma Allah ta'ala ka sa kallo na ya kalle abin da zai amfanar da ni duniya da lahira. Mun samu haske nawa? Hudu ko? Wa min fauqi nuran, sama da ni Allah ka sanya haske, a sama na Allah ka sa haske ne. Biyar. Sannan wa min tahati nuran, ƙasa da ni Allah ka sanya haske ne. Shida. Wa an yamini nuran, dama da ni Allah ka sa haske ne. Bakwai. Wa an shimali nuran, hagu da ni Allah ka sa haske ne. Takwas. Sama haske, ƙasa haske, dama haske, hagu haske. Wa min amami nuran, gabana Allah ka sa haske. Sannan wa min khalfi nuran, bayana Allah ka sa haske. Mun samu nawa? Sama haske, ƙasa haske, dama haske, hagu haske, gaba haske, baya haske. Bi ma'ana Allah ka sa dukkan waɗannan ɓangarorin nawa, sama da ƙasa, dama da hagu, gaba da baya, ko ina na shiga Allah ka sa cikin ilimi da shirya nake. In tafiya nake, gaba na Allah ka sa zuwa ga shirya nake zuwa, kan na je ga abin da zai halakar da ni. Baya na in wani abu na bi na ko abin da na bari, Allah ka sa shirya na bari nake tafiya ga shirya, ba daga wajen bata nake tafiya zuwa ga wani abu ba. Ka dai duba muhimmancin addu'ar nan. Na'am. Sannan waj'al fi nafsi nuran. Menene nafsi? Na'am, a cikin raina, saboda mun ce kalbun. To tunda mun fassara kalbun da zuciya, to a nan sai mu ce ya Allah, a raina, a cikin raina Allah ta'ala ka sanya haske. Mun samu haske nawa? 11. Wa a'zim li nuran. Menene wa a'zim li nuran? Eh, ya Allah ta'ala ka girmama mun haske na, wato Allah ka girmama mun ilimi na da shiryata, ka sa kullun ilimi na yana karuwa, shiryata tana karuwa. Sannan wa azim, nawa kenan? Na 12. Sannan wa azim li nuran. Sannan Allah ta'ala, kaga na farko wa a'azim li nuran, na biyu fa wa azim, shi kuma yake nufi? Na farko iya nufin ka girmama ilimi na da shirya na, biyu yana nufin kuma ka girmama ilimi da shirya gare ni, ya zama ba abin da nake valuing kamar shiryata. Bi ma'ana ba zan iya barin shirya da ilimi akan komai a duniya ba. Shine wannan ilimi da shirya din, Allah ka sa riƙa ga girman su, ni da kaina ina respecting din su, kuma ina ga sun fi koma gare ni. Shi yasa duk mai hankali ya san a duk jerin gwanan ni'imar da Allah ya mana a duniya, mafi girma wallahi alazim shine da ya yi mu musulmai. Duk duniya babu wanda ya kai wannan. Yanzu ka je ka ga mutane a Asia, irin ƙasashen da suke kere-kere irin su Japan, su China da sauransu, za su yi komai na ci gaban zamani, amma an ka je wurin su ga mutane ba su yadda akwai Allah ba. Akwai waɗanda suka taba zuwa Najeriya kamar shekarar 20 da yan kai, dutse suka gani a North East, suka bi Plateau State, suka bi North East, suka ga manyan duwatsu, suka tambayi wa yake bauta wannan Allah su, aka ce ba masu Allah, suka yi ta kuka a wurin. Wai a ce wannan dutsen ba mai bauta masa, dutse fa. A yau a duniya akwai wanda zai kalli saniya, sa ita ce Allah, sai take bauta saniya da zaka je da kuɗi ka saye ta, tana yawo tsirara, babu riga babu wando.
Ba gina mata ɗaki kake ba, ba ta shiga mota ta je ko ina. Saniya ita ce Allah. Shirya fa tafi komai. Yanzu a Mexico sati ɗaya da ya wuce, wani dabba ya aura, reptile, me sunanta da Hausa? Kada. Wai kada ya aura, ita ce matarsa kada. Kuma wani shirme da kacaniya, kuma sai ɗaura bakinta a wurin bikin kar ta cije shi. Gajin lalacewa. Wai bakin an sa igiyar ɗaure, kuma matarsa ce. Don Allah jama'a, don Allah, a ce wai kaga kada wai ita ce matarka, an ɗaura bakin, aka sa bakin aka ɗaure, wai iyalinka ce, kana tsoronta. Kuma har aka yi bikin a gama, babu ko kiss, komai babu, wai matarsa ce, wai iyalinsa ne. Sai kana kallon wannan sai ga wallahi mun gode Allah da ya shiryar da mu. Ba mu da wata ni'ima a duk duniya da ta kai wannan addini. An ce duhu, to a nan yawanci bala'i ne. Shi yasa ko filin kiyama ko masu imani, hasken wannan shiryar ke fita a jikinsu. Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim bushrakumul yawma janna. Kaga yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum, ai hasken Allah ya kira. Wannan hasken ne yake fita a jikin mu'minai maza da mata, da gaba gare su da baya gare su. Ana cewa bushrakumul yawma janna, ana musu bushara da aljanna, ana musu bushara da wannan. Sura zai zama Suratul Hadid, aya ta nawa? Zai zama aya ta 12 kenan ko? Aya ta 12, haka ne. Don haka a lahira ba muna buƙatar haske din. Don haka Allahumma atini nuran, mun samu na nawa? 16. Waj'al fi asabi nuran, Allah a cikin asabi na ka haske. Me ma'anan asabi? Na jijiyata, Allah ka sanya haske. Wa fi lahami nuran, lahami me lahami? Tsokata, Allah ka sanya haske. Mun samu nawa? 18. Wa fi dami nuran, me dam? Jini, a jikin jini na Allah ka sanya haske. Nawa? 19. Wa fi sha'ari nuran, a jikin gashi na ka sanya haske ya Allah. Wa fi bashari nuran, me bashar? Fata ta, bashar, albashara. Ya zama nawa? 21. Allahumma ij'al li nuran fi qabri, ya Allah ka sanya haske a kabarina. Wa nuran fi idami, Allah ka sanya haske a me? Kashina. Mun samu nawa? Na'am, 23. Wa zidni nuran, Allah ka kara mini haske. Wa zidni nuran, Allah ka kara mini haske. Wa zidni nuran, Allah ka kara mini haske. Mun samu nawa? 26. Wa habli nuran, Allah ka bani nu haske. Ala nurin, akan haske. 20 da nawa? Da takwas. Wannan hadisi ya zo ta hanyoyi kamar manya guda huɗu, su malam ya tara. Akwai wanda ba su kai wannan tsawo ba, idan ka ɗauki gajerun akwai su. Yanzu wanda ya kawo maka mai tsawon ne. Akwai ruwan Allahumma ij'al fi qalbi nuran wa fi lisani nuran waj'al fi sam'i nuran waj'al fi basari nuran waj'al min khalfi nuran wa min amami nuran waj'al min fawqi nuran wa min tahti nuran Allahumma atini nuran. Wannan ita ce yar gajeruwar. In ka haddace wannan mai tsawon kuma ya fi dacewa. So ne ita ce addu'a da ake yi yayin zuwa masallaci. In ka koma gida kuma sai ka yi me? In za ka shiga sai ka wuce addu'a: bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina. Annabi ya ce idan mutum ya karanta wannan addu'a zai shiga gidansa, sai shaidan ya ce wa sauran shaidanun: la mabita lakum wala asha'a lakum. A wannan gidan wallahi ba ku da wurin kwana, ba ku da abinci. A gidan nan ba wanda ya sai kwana a cikin ku, sannan ba wanda ya sai je ci abincin su. Allah ya kare su. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Na'am, sai babi na 14, du'a dukhulil masjid, addu'ar shiga masallaci. Idan za a shiga masallaci ma a ka'ida sai an yi addu'a. Wannan da muka karanta ta zuwa masallaci ne. Kada kan hanya da kafa ne kana tafiya kada, in a mota ne kana yi, in an goye ka a babur ne kana karanta. In ka zo shiga masallacin kuma sai ka karanta wannan addu'a. Bismillah, Ustaz, ikra.
أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله.
Eh, wannan ta isa, sai an gama. Na'am.
أعوذ بالله العظيم.
أعوذ بالله العظيم.
وبوجهه الكريم.
وبوجهه الكريم.
وسلطانه القديم.
وسلطانه القديم.
من الشيطان الرجيم.
من الشيطان الرجيم. Du'a dukhulil masjid, addu'ar shiga masallaci. Al-masjid, masallaci.
Daga kalmar sajada ne, sanya goshi a ƙasa. Masjid kaman sanya goshi, kaga masjid ala wadani maf'il. In ka ce almasajid, ala wadani almafa'il. Mafhum? Tayyib. Kalmar masjid ta zo a Qur'ani sau nawa? Masjid da almasajid da almasjid haram. In ka tara dukkan kalmar masallaci ta zo a Qur'ani kai tsaye, banda Baitullah, banda ishara zuwa ga ɗakin Allah, ita kalmar masjid ta zo akalla wurare guda 28 ne a Qur'ani. Wani wuri a matsayin mufradi almasjid, wani wuri a matsayin jam'i almasajid ko kuma masajid lillah. Mafhum? A wani wuri mufradi almasjidul haram. To kalmar da aka yi ishtiƙaƙi aka ciro ta daga kalma ta masallaci ya maimaitu sau 28 ne a cikin Qur'ani. Mafhum? Tayyib. Na'am. Wannan hadisi shi kuma hadisi ne riwaya na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alaihi, hadisi na 366, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya tabbatar da cewa hadisi ne wanda yake ingantacce, a cewa idan mutum ya zo masallaci ana so ya karanta a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Mutum ya karanta wannan addu'a. Asali hadisin na Anas bin Malik ne radiyallahu anhu. Nan malam ya kawo gajeren sa da muka duba Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 234, ya ce ka'ida hadisin yana da tsawo. Ya ce idan ka zo masallaci za ka shiga, sai ka shiga da kafar dama, sai ka karanta wannan addu'a ta a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim, sai ka shiga. In za ka fito ce sai ka fita da kafar me hagu. A'udhu billahi al-azim, ina neman tsarin Allah al-azim wanda yake mai girma. Al-azim suna ne na Allah, al-azim suna ne na Allah. Wa biwajhihi al-karim, da kuma fiska ta Allah ta'ala al-karim mai daraja. Wasu kan fi kafsar wa biwajhihil karim da kuma ko yadda ta Allah. Amma ka'ida wa biwajhihi, sahabbai ba su yi wani fassara ba sabanin ma'anar abin da ayat take nufi, ma'anarsa a lugha. Kuma Qur'ani ya zo da wannan, kamar da Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Suratul Rahman kenan ko? Aya ta nawa? Zai zama aya ta 26 da ta 27. Na'am, kaga a nan ya kira kai tsaye tabarakasmu cewa kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika, Allah ya kira. A ka'ida idan kalma ta zo a Qur'ani ko hadisi, abin da malaman suka karantar na ƙwarai shine cewa baka tawili matuƙar nasi bai tawili ba, sai ka ɗauki abin akan hakikanin ma'anarsa. Don haka wa bi wajhil karim iya tabbatar da Allah ta'ala iya da fuska. Amma fuskar Allah irin tamu ne? A'a. Me dalili? Saboda Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Min babil misal, gashi a cikin Suratul Shura ko ƙarshen aya ta 11. Kaga a nan Allah ya ce babu wani abu da ke kama da shi. Yaya fuskar Allah take? Wallahu alam, ba mu sani ba. Qur'ani dai ya faɗa Allah iya da shi, mun tabbatar. Ga misali a Suratul Rahman aya ta 27, hadisi ya faɗa gashi a cikin Abu Dawud hadisi 366, amma ba mu taba gani ba. Wajibi ne mu yi imani da gaibi, abin da aka gaya mana mu tsaya a wurin. Mafhum? Tayyib. Wa sultanihil qadim, da kuma sultan. Kalmar sultan ana fasara da kuma hujja ta Allah da ta ce qadim, da daddiya. Shi Allah tun daga farkon duniya zuwa ƙarshe ba inda aka kure shi a hujja. Hujja ta Allah, wahayi na Allah, sako na Allah, gagara ba daune, ba a ganin bayansa. Mina shaitan, daga shaitan, arrajim, wanda yake jefaffe, ko kuma ka ce al-matrud min rahmatillah, wanda yake korarre daga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan hadisi shaidan, manzo Allah ya ce idan mutum ya faɗi wannan addu'a ya shiga masallaci, kana faɗa a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim, sai shaidan ya gaya sauran shaidanu ya ce hufiza sa'iru yawmihi. Wannan wanda ya wannan addu'a daga yanzu har ƙarshen wunin sa Allah an kare shi, ba za ku iya nasara a kansa ba, har ƙarshen wuni an kare shi. Kaga kenan ayyin addu'ar gara basa ce mai girma. Allah ta'ala ya ba mu ikon karanta ta. Na'am.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله.
Bismillah.
والصلاة والسلام على رسول الله.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ana karawa da wannan riwaya da ya kawo, karin riwaya ce ta Imamu Muslim rahmatullahi alaihi, kana iya kara da wannan. Ya kawo hadisi din a addu'a, hadisi na 713 a littafinsa, da cewa bismillah, da sunan Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, tsira da aminci su tabbata ga manzon Allah. Allahumma ftah li, ya Allah ka buɗe mini, abawaba rahmatika, kofofin rahamarka. Allah ta'ala ka buɗe mini kofofi na rahamarka.
To wannan addu'a yana da muhimmanci a ƙara ta. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Yayi muke da lokaci? Awa ɗaya ta yi? Na? Minti 2? Eh, to awa ɗayan yayi kenan. Ina ga sai mu dakata a wurin. Insha Allah za mu tashi addu'a'ul khuruj min al masjid, addu'ar fita a masallaci. Insha Allah za mu tashi akai a darasi na gaba idan Allah ya kai mu. A yi ƙoƙari waɗannan addu'o'i da muke yi, ina sa Ustaz ya karanta ana biyawa don wanda ba su haddace ba su haddace. Ina son darasin ya zama kaman class ne, kaman aji ne, ba kawai ta'alim ba, kaman aji ne da ake karantarwa. Duk abin da muka karanta da ke bukatan haddacewa, sai kowa ya je ya haddace. Sannan kuma duk mai zuwa karatu ya tabbatar ya haddace, don wata zan canki wani in ce tashi ka karanta kaza. Kuma in zan yi cankan ta baya zan fara, kada wani ya ce zai koma baya, ta can ba zan canko wani. Daga na ga kayi hamma sai in ce tashi ka karanta mana addu'a kaza. Buri na shine ran da muka kammala littafin nan ya zama ka kammala haddace addu'o'in da sanin ma'anarsu. Iya da matuƙar muhimmanci, shine fata na. Haddace shin bai da wahala. Soki burutsu da aka haddace an tara shi ya ninka wannan sau 100 baka sani ba. So bare wannan al'amura ne da ke ƙara kare mana imaninmu da addininmu da rayuwarmu, kuma ababe ne da suke sa kai nasara duniya da lahira. Kuma mun tabbatar ba mu da dabara, ba mu da ƙarfi sai ga Allah. Shi sa muke komawa gare shi, muke kaskantar da kai, muke addu'a, muke roƙonsa alherin duniya da lahira da cewa Allah ta'ala ya ba mu. To Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Kasar mu Najeriya, Allah ta'ala ya hada mu da dukkan alkhairi ya kuma kare mu daga dukkan sharri. Muna roƙon Allah ta'ala bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, sharri Allah ya kare mu. Karatu da muke Allah ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله تعالى أعلم.